Akwai Alhaji Abubakar Abdullahi da ya ba da kuɗi naira dubu Allah da wani bawan Allah kowa 2,000. Alhaji Murtala 2,000, Alhaji Umar Adamu 1,000, Alhaji Ahmadu Mai Buhuna 5,000, AS Kura 10,000, Alhaji Suwidi 5,000, Honorable Barista Garba Lolo 10,000, Alhaji Yusuf Halliru Minista 1,000, gundumar Aucan 8,000, masallacin kusa da gidan Alhaji Isa Ɗan Kaka 5,000, sai masallacin gidan marigayi Alhaji Yakubu 3,165, sai masallacin Ummu Muhammad 5,000, sai Malam Tasu mai kayan haske ya bayar da gudunmawa ta fitila, fitilu guda biyu, sai kuma Alhaji Aliyu Umar Gado da Masu ya bayar da microphone. Allah Ta'ala ya biya musu da gidan aljanna. Abu na biyu sai tambaya. Wani yana tambaya ne, an ce a farkon abin da za a fara duba aikin bawa shi ne sallah, in ta cika a karɓi sauran ayyuka. Nan ana magana ne da ayyuka na gari. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, magana bashi kuma tana nan, sai an biya masa ko kuma bashin ya yafe masa. Wannan ya ce a ƙara faɗakarwa akan ciyarwa. A yi faɗakarwa akan ciyarwa, ana yi sosai yadda ya kamata. Allah ba da ikon dai ciyarwa. Wannan kuma ya ce mun ya ga ana magana akan wani abu shi interfaith. Wai menene interfaith? To gaskiyar magana, wannan magana ce da ta taso kuma har ana samun raddi da yawa. Amma dai abin da ya kamata mutane su fahimta abubuwa ne guda uku. Abu na farko, har na ji wani yana cewa wai in ka ce interfaith ba ka ƙara wata kalma ba, ba ka iya turanci ba. To gaskiya sai dai shi ne bai gane turanci ba. Interfaith da interreligions abu ne guda ɗaya, ma'ana haɗakar addinai, ma'ana da wannan addinin da wannan addinin su zo su haɗu. Shi sa suke ƙara kalmar dialogue a gaba, ma'ana suna cewa duniya tana rayuwa ne akan imani, tushe na imani daban-daban, wanda kuma ya kamata a zo a yi dialogue, a tattauna. Wannan za a yi shi a group, za a yi sa individual, don a fahimci juna, kowa ya sassauta wa kowa, a zauna lafiya a cikin al'umma. To inda ake samun matsala, kusanto da addinai daban, kuma wahdatul adiyan daban. In na ce daban a kalma, wannan za a ce ana so a kusanto da addinai ne kusa ta yadda za a daina samun rigima. Wahdatul adiyan kuma suna ganin addini gaba ɗaya iri ɗaya ne, amma idan ka koma ciki za ga da masu da'awar wahdatul adiyan da masu da'awar interfaith, ma'ana da masu maganar unity of religions, da kuma masu interfaith dialogue, kawai za ga sunan da ya bambanta amma manufar iri ɗaya ce. Amma in kana so ka gano manufar guda ɗaya ce, bari in baka wasu takardu da aka rubuta. Ɗaya an rubuta akan wahdatul adiyan, unity of religions, ɗaya kuma an rubuta akan interfaith dialogue. Wannan ita religious role in creating national unity with comment and rejoinder. An buga wannan International Journal on World Peace, volume 26, number 1, a March 2009, a daidai shafi na 91 zuwa na 133. Paragon House suka buga ta, wanda kuma suka rubuta takardar akwai Leon Miller da kuma Gordon L. Anderson. Wannan su ne suka rubuta ta, Religious Role in Creating National Unity with Comment and Rejoinder. To waɗannan su ne suka rubuta kuma aka buga ta a International Journal on World Peace. To takarda ta biyu, wannan an rubuta ta ne akan unity of religion. Wannan kuma an rubuta ta akan interfaith dialogue. Da sunan takardar ma Interfaith Dialogue, Its Needs, Importance and Merit in the Contemporary World.
Wanda ya rubuta ta shine Dr. Andrew Aman Androbi, ya rubuta ta a July 2020. In ka karanta wannan papers guda biyu, za su nuna ma cewa dai abin da masu interfaith dialogue za su kai ka zuwa gare shi shine abin da in unity of religion za su kai ka. Muna gane? Wanda mu kuma a addininmu babu wannan, a addininmu babu wannan. Muna gane? A addininmu kawai inna dina inda Allahil Islam, addini kawai a wurin Allah shine musulunci. Bayan wannan ba wani abu da mutum zai zo ya gaya ma. Shi sa in ka kalli fatawa ta Allajnatu Da'ima lil Buhuth al Ilmiya wal Ifta, ina jin tambaya ta 10,213, sun yi magana akan wannan aƙida. Suka ce abubuwan da za ka lura da shi ya gane wannan aƙidar ba daidai ba ce. Na farko dai ka duba usulu i'tiqadi fil Islam, usulul i'tiqadi fil Islam. Ka duba usulul i'tiqadi akan cewa babu wani addini a bayan ƙasa in ba musulunci ba. Shine inna dina inda Allahi islam. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Allah ya ce musulunci kawai ya ce ne. Har ma ya ce man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Abu na biyu, ka ƙara kallon usulu al-i'tiqad fil Islam, za ga cewa littafin da musulunci kaɗai yake aiki da shi shine Alƙur'ani. Yanzu ba a maganar Injila ko Attaura ko Zabura ko Sufi Ibrahim. Muna ganewa? Domin Ƙur'ani dai ya tattare su gaba ɗaya ya haɗe. Shi sa Allah ya ce wa anzalna ilayka alkitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitabi wa muhaiminan alayhi. Fahkum bainahum bima anzala Allah wa la tattabi ahwa'ahum amma ja'aka min alhaqq. Muna gane? To sannan na uku, wajibi ne kai imani da Attaura da Injila a matsayin littattafai ne daga Allah, amma za ka yi imani da su ne ijmalan, tare da yadda cewa ai Alƙur'ani ya zo ya shafe su. Da haka addinin da Allah yake so a yi, ana gina wannan addinin ne da Alƙur'ani. Muna ganewa? To su kuma wannan a aƙidar su ma har ma suna tunanin cewa ya kamata a haɗa Attaura da Injila da Zabura da Alƙur'ani a rubuta su a waje ɗaya. Muna gane haka? Aka haɗa ƙarya da gaskiya, saboda yanzu littafin da ke hannunsu kala biyu ne. Akwai wanda yake shi ne da Allah ya saukar yana ina, sannan akwai wanda sun yi kwamacala, sun yi canje-canje a ciki. To da wannan suke so a zo a haɗa kai. Muna gane? Sannan dole mu yadda cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine ƙarshen annabawa, cikamakonsu. Dan Alqur'ani ya ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin. Da haka ko da irin su Annabi Isa za su zo, to za su yi aiki ne da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, shine musulunci. Kaga kenan a zo a ce wai a zo a fahimci juna, kowa ya yarda da kowa, kaga wannan ba zai yi ba. Dan mu addinin mu yana mana shi kadai ne addini, littafin mu ne kadai littafi. Sannan a wannan modern world da muke ciki babu wani annabi sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi sa Allah Tabaraka wa Ta'ala sai da ya yarjejeniya da annabawa cewa in annabin ƙarshen zamani ya zo, to duka za ku ajiye littafan ku, ku bi littafinsa, za ku tashi daga shugabanni ku zama mabiyansa. Wa in akada Allahu mithaqan nabiyyin lama atitukum min kitabin wa hikma thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna qala aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Sai da suka shaida, Allah ya shaida. Duk da annaba ne, sai da Allah ya ce faman tawalla ba'da dhalik. Ko annabawa, duk wanda annabin ya zo bai bi shi ba, ba wai ya zo su haɗaka ba, ga Annabi Isa ga Annabi Musa, duk da addinin Allah aka aiko su, ko ba haka ba? Amma in dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, duka sai sun ajiye abin da ke hannunsu, sun yi riko da nawa da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce duk wanda bai haka ba ya zama fasiki. Amma ya ce afa ghayra dinillahi yabghun, yanzu wani addinin Allah suke nema sabanin addinin Allah? Walahu aslama man fi samawati wal ardi taw'an wa karha. Muna gane? To da haka yana da kyau mu lura da wannan. Abu na biyar yana daga cikin wato usul na musulunci, Wanda ya zama wajibi mutum ya kudirce a ransa shine a kafircin duk wanda bai shigo addinin musulunci ba. A wajenmu Yahudawa kafirai ne, Nasarawa kafirai ne, mushrikai ma kafirai ne. Shi sa Allah ya ce duk Annabi Ibrahim baya cikin su. Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wa ma kana minal mushrikin. Mun gano nan? Kuma shi sa Allah madaukin sarki ya hada da kafirai da Ahlul kitabi, duk ya ce musu kafirai. Muna gane? Allah ce lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakkina hatta ta'tiyahumul bayyina. Muna gane? Shi sa ya ce innal ladina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina fi nari jahannama khalidina fiha ulaika hum sharrul bariyya. Kaga da Allah ya kira su da sunan kafirai. Allah, muna gane? Da haka wajen kace duk wanda ba musulmi ba ne ya sunansa? Kafiri. Saboda haka Allah ya kira shi. Krista kafiri ne, bai hude kafiri ne, a mushrikai kafirai ne, yan Shi'a da suke in dai ya kudurci aqidar da ta kafirta shi ma kafiri ne. Abu na shida, cewa ita da'awa ta wahdatul adiyan ko ta at-taqarub, ma'ana da'awar unity of religion ko interfaith abin nan dialogue, to dukansu mu Allah ya gaya mana matsayin mu a gurinsu. Tun da gane da ba za ta yi ba, dan Allah ya ce wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Ba za su kushe ba suna yaƙar ku har sai sun raba ku da addinin ku idan suka ga dama. Kai sai Allah ya ce waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. Ashe kaga ba so suke a haɗu ai dialogue a tattauna ba, a abin da suke so shine da haka da haka su rubuta addinin mu su kafa nasu. Muna ganewa? To kuma ga addinin musulunci ka'ida shine ko ka zauna a ƙarƙashin sa ka biya jizya ko kulla amana da shi ko wani abu makamancin haka. Muna ganewa? Amma in dai zaka taɓa shi to jihadi zai tabbata. In mun kalli da'awa ta wahdatul adiyan, muna ganewa, za ga da'awa ce da gina ta akan ƙarya, domin Nasarawa ba sa son Yahudawa, Yahudawa ba sa son Nasarawa. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب. Kuma na gaya mana afar in ban manta ba da ya bayyana mana me ya faru ma har Allah ya yi wannan bayanin a cikin Suratul Baqara. Ina jin dai mana bayani ko? Da haka baya halatta musulmi ya imani akwai wani Ubangiji bayan Allah, ya yadda akwai wani addini bayan addinin musulunci a wannan duniyar, ya yadda cewa akwai wani annabi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan baya halatta ga mumini su haɗu su buga Attaura da Injila a tare. Muna ganewa? Domin wa ya gaya ma Attaurar da ke hannunsu ita ce ma bayan sun riga sun canja ta? To a taƙaice idan mun kalli wannan nusus suna nuna mana Yahudanci daban, Nasaranci daban, kuma ba wani takarub a tsakaninsu. Domin da takarub, me yasa Allah ya ce kan musu Yahudawa da Nasarawa? Ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidul Yahuda wan nasara awliya. Muna gane? Kuma yana daga cikin sharadin la ilaha illallah sai an samu alwala wal bara. Saboda sharadin sai suka ce wa bi shurutin sab'atin qad quwidat wa fi nususil wahyi haqqan waradat fa innahu lam yantafi qailuha bi nutqi illa haythu yastakmiluha al-ilm wal yaqin wal qabul wal inqiyad fadri ma aqulu was sidq wal ikhlas wal mahabba. Sai ka gina so da ki, alwala wal bara akan addinin musulunci da kishiyarsa. Shi sa Allah ya ce kar mu so Yahuda, kan mu so Nasarawa. Sauran kafin ya hada ce la yattakhidul mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin. Kuma Allah ya tabbatar mana in dai mun bi Ahlul kitabi ba inda za su kai mu sai gidansu, shine kafirci. In tuti'u fariqan min alladhina utul kitab yaruddukum ba'da imanikum kafirin. Wa kayfa takfuruna wa antum tutla alaykum ayatullahi wa fikum rasuluhu wa man ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim. Ma'ana in mun bi Yahuda da Nasarawa kafirci za su kai mu. Sai Allah ya ce to kan mu ta yaya za mu kafarta bayan muna karanta littafi shine Alqur'ani, sannan a cikin mu akwai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe duk wanda ba addinin Qur'ani da addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sunansa? Kafiri. To kaga Da'awa ta wahdatul adiyan, ta unity of religions, da kuma interfaith ko interfaith abin nan dialogue, duka a fassara ne a wajen kalma. Ila zaka ce wannan gamayyar, wannan zaka ce haɗin kan addinai, wannan kuma tattaunawar addinai. Amma abin da ake so shine wai a matso da Kiristoci da Nasarawa da duk wani mai addini, a matso da shi kusa. Wai kai musulmi da cewa Kirista kafiri, ba kafiri ba ne. A Allah Yahuda ya kira su. Muna gane? Amma Allah na ja ayoyin da Allah ya tabbatar da cewa duk sunansu ne kafirai. Ma'ana mu addinin mu abin da ya gaya mana Qur'ani da hadisi shine jagora. Shi yasa ya ce wa kaifa takfuruna wa antum tutla alaikum ayatullahi wa fikum rasul. Da haka ita wannan aqida ce da zaka rinka dan sassautawa. A'a, kar ka ce da Kirista kafiri. Amma Allah da kansa ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Duk mai aqidar Trinity kafiri ne. Duk ahlul kitabun da bai yi imani da Annabi sallallahu kamar yadda hadisin Muslim ya nuna da wasu ayoyin da na karanta, kafiri ne. Amma su ake ku daina ce musu kafirai, bal ma ku yadda cewa duk Ubangiji ɗaya ake wa. Wasu ma aqidar tasu ta kai suna ganin cewa ai tunda Allah ya ce lakum dinukum waliya din, wai kowa ya je addinin sa ake nufi, wai tantancewar wai sai an je lahira. Kaga kenan ba kama da yaƙini akan addinin ka. Kuma su ba za su so ba. Kuma la yarqubuna fi mu'minin illa wala dhimma, ba su kiyama dangantaka ta jini ko ta alƙawari ba. To da haka wannan da'awa ce ta kafirci, da'awar interfaith da da'awar unity of religion, dukkansu kafirci ne. Malamai sun yi hukunci da kafirci akan wannan. Da haka duk mutumin da ya zama wannan ita ce aƙidarsa, to lalle wannan kafiri ne, ya fita daga addini. Sai ka yadda addinin Musulunci shine kaɗai addini, dan Allah ya ce inna dina inda Allahil Islam. Sai ka yadda duk wani ba Yahude, duk wani ba Nasare, duk wani mushriki da bai zo ya yi imani da Annabi Muhammad da addininsa ba, kafiri ne. Muna ganewa? Ta inda za ku gane malami ya fara lalacewa, duk lokacin da ga malami yana ƙoƙarin sai ya burge Kristoci, sai ya burge Yahudawa, sai ya burge kafirai, sai an ce shi mai tsatsauran ra'ayi, mai sassauƙan ra'ayi ne, to daga nan ya tashi daga aiki. Za mu karanta addini yadda yake a cikin Ƙur'ani da sunna da yadda sahabbai suka fahimta, kuma za mu mu'amalanci kafirai da wannan. Duk wanda Ƙur'ani ya kira kafiri a gurin mu sunansa wa? Kafiri. Duk wanda hadisi ya kira kafiri a wajen mu sunansa wa? Kafiri. Muna ganewa? Kar ku yarda da irin wannan da'awar. Kar ku yarda da irin wannan da'awar. Muna ganewa? Wannan yasa mutane da yawa suka ki tausaya wa Nuru Khalid. Nuru Khalid da yake a Abuja, sai ki tausaya masa, saboda wannan ita ce aqidarsa kamar yadda ake faɗa. Ita ce aqidarsa. Za ka shi da Kiristoci, za ka shi je taron Zakzaky, ka je taron mutanen da suke cewa Allah yana yin abu daga baya gano yayi kuskure, ka je wurin taron su. Wannan maganin ba kafirci ba ce? Ka je taron mutanen da Allah maɗaukin sarki ya nassanta a cikin littafin su cewa wannan duka yan aljanna ne, su kuma sun ce a'a, Allah ba gaskiya ya faɗa ba, yan wutan. To ya matsayin wanda ya karyata Allah? Ka je taron wanda Allah ya saukar da ayoyi, mun yi tafsirin su da mata, ina jin karatun mu na ƙarshe ma gama tafsirin karafin da aka yi a wannan hadithatul abin da if. To ka je taron su, Allah ya ce mu'mina ce, har ya ce ya'idukum Allahu an ta'udu limithlihi abadan in kuntum mu'minin. Kai kuma ka zo ka ce a'a, waɗannan mutane, wannan Aisha mazinaciya ce. Kuma sai a ce a zo a zauna da kai a tattauna a fahimci juna. To kai ka ce Allah ne, Kirista ya ce ma Allah guda uku. Ka ce da ƴan Shi'a Fatima ta Aisha tsarkakakkiya ce, ya ce ma fajira ce. Ka ce Abubakar da Umar da Usman mutanen kirki ne, sai na Ali aljanna ne, ya ce ma guda uku daga cikin wuta ne. Ka ce Allah baya kuskure, baya mantuwa, komai Allah ya daidai, shi kuma ya ce ma Allah yana yin abu daga baya gane yayi kuskure. Malam, za ku haɗa wannan? Ai shaitana bainahum sharri wa guda biyu. Da haka aqida ce kafirci, Allah mu ɗauki sarki ya tsare mu. Sai Allah ta'ala ya tsara ma qulu amanna billahi.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Wannan ayar a jiya na fassara ta, amma na ce zan yi ƙarin bayani a cikinta. Na daga cikin ƙarin bayanin da zan yi da zai ƙara bayyana mana wannan ayar a matsayi a fili shine hadisin da al-Imam al-Bukhari ya fitar a cikin littafinsa daga Abu Hurairah, Allah ya ƙara masa yadda. Yake cewa kana Ahlul kitabi yaqra'una at-taurata bil ibraniyya wa yufassirunaha bil arabiyya li ahli al-islam. Wato ahlul kitab sun kasance suna karanta at-taura da yaren Ibraniyanci, sai suke fassara wa musulmi. Da suke fassara musulmi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tusaddiqu ahlal kitabi wa la tukadzibuhum wa qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina. Manzo Allah ya ce kar ku gaskata su kuma kada ku karyata su. In sun gama fassara su ce mu dai ba ruwanmu da fassara ku, mu dai abin da muka sani amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahim wa Isma'il. Muna gane ha? To kuma sai aka samu annabi a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ke cikin Bukhari ya ce haddithu an bani Isra'il wala haraj. In kun ji abu da gurin bani Isra'il, to ku zantar da shi babu laifi. Ku zantar da shi babu laifi. Nan ya ce kada ku gaskata su, kada ku karyata su. Wannan kuma ya ce ku zantar da abin da suka gaya muku babu laifi. Wannan ya sa malaman usulul tafsir suka yi magana, suna magana akan abubuwan da suke ba wa tafsiru bil ma'thur matsala, suke sa ya samu du'uf. Sai suka ce na daga ciki su ne al-isra'iliyat, abin da ake samu a gurin suwa, abin da ake samu a gurin banu Isra'il. To me matsayin duk abin da za a rawaito daga wajen banu Isra'il? Malamai suka ce ana kasa shi ne gida uku. Akwai gida na farko, wannan labari an samo shi ne daga gurin Ahlul kitabi, daga wajen banu Isra'il, amma sai ga Qur'ani ya zo ya gaskata wannan labarin. To wannan labarin ya zama namu, za mu zantar da shi. Muna gane? Qur'ani ya tabbatar da shi ko sunnar Annabi sallallahu alaihi ta tabbatar da shi, to wannan za mu gaskata shi kuma za mu ci gaba da gaya mutane shi a matsayin addini. Wannan shi ne gida na farko. Gida na biyu kuma, ga abu an samu daga wajen banu Isra'il, amma Alƙur'ani ya ƙaryata shi. Wannan abin da aka samu daga wajen banu Isra'il, Ƙur'ani ya ce ba daidai ba ne. To wannan kuma yajibu alaina takdhibu, ya zama wajibi mu ƙaryata shi. To sai na uku, shi kuma wannan Ƙur'ani bai ce gaskiya ba ne, bai ce ƙarya ba ne. To malamai sai suka ce matsayin wannan shine in wani abu ne da yake karfafar irin ai gaskiya, ai amana, ai kaza, sai mu hakaito shi don mu zaburar da mutane. Muna gane? Amma za mu faɗa, ba wai mun gaskata shi ba ne, ba wai mun ƙaryata shi ba ne. To a nan ne la tusaddiqu ahlal kitabi wa la tukadzibuhum. Tunda shari'a ba ta ce daidai ba ne, ba ta ce ba daidai ba ne, to nan ba za mu ce musu gaskiya ba ne, ba za mu ce musu ƙarya ba ne. In ya dace da usul na addinin mu, sai mu raba shi. In ya dace da wani halin ƙwarai, sai mu gaya mutane, amma mu ce wannan isra'iliyat ne. Muna gane wannan? To kuma sai aka samu hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa aminu bit tawrati waz zaburi wal injili wal yas'akum alquran. Ma'ana ku yi imani da at-taura, ku yi imani da az-zabura, ku yi imani da injila, amma in za ku yi aiki ko wani abu, Qur'ani ya ishe ku, ba ruwanku da at-taura ko injila. Kaga wannan magana ce mai kyau. Ma'ana za mu yi imani, mun yadda da at-taura, mun yadda da injila, mun yadda da zabura, tunda littafi ne daga wajen Allah. Allah ya ba mu labari a cikin littafinsa, haka ne ko ba haka ba? Amma za mu yi imani da shi ne ijmalan, ma'ana mun yi imani da littafin a dunkule, amma ba don mu aiki da shi ba. Littafin da ya ishe mu mai aiki da shi shine mai littafin Alqur'ani. Wannan ma'anar ta wannan hadisi magana ce mai kyau. Hakim ne fitar da shi a cikin Al-Mustadrak, kamar yadda Ibn Abi Hatim ya fitar da shi a cikin tafsirinsa. Amma Haithami a cikin Mujma sai yake cewa Imam Tabarani ya rawaito shi a cikin Mu'jamul Kabir. Sannan hadisin yana da isnadi guda biyu, dukkan isnadin ba wanda ya inganta. Isnadi na farko akwai Abdullahi ibn Abi Humayd. Wannan dukkan malaman al-jarh wa ta'dil sun yi ittifaqi akan du'uf nasa, muttafaqun alayhi ne fi du'uf. Kaga wannan riwayar bata inganta ba. Sannan akwai riwaya ta biyu wacce a cikinta akwai Imran al-Qattan, Shi kuma Ibn Hibban ya ambace shi a cikin Ath-Thiqat, amma sai dai sauran malamai na aljarh wa ta'dil sun da'afa shi. Muna gane, sun da'afa wannan hadisi. Amma Muhammad ibn Sirin yana cewa idan da wani zai zo ya ce ma kai mumini ne, to kada ka ce kai mumini ne, sai dai ka ce amanna billahi wa ma unzila ilaina. Wannan magana ta Muhammad ibn Sirin, Al-Qasim ibn Salam shi ya fitar da ita a cikin Kitabul Iman a shafi na 37. Muna ganewa? To wannan shine abin da za mu ƙara akan wannan aya, cewa yanzu ya fito mana da abin a fili, abin da zai zo mana daga wajen ahlul kitab. Wanda Qur'ani ya ce gaskiya ne, gaskiya ne. Wanda ya ce ƙarya ne, ƙarya ne. Wanda Qur'ani ya shiru bai ce gaskiya ba ne ko ƙarya ne, mu ma za mu bashi, ba za mu ce gaskiya ba ne, ba za mu ce ƙarya ba ne. Mun gane wannan ko? To abu na biyu da nake so na dan fito da shi fili shine wal asbat. Wal asbat, idan an ce asibtu ana nufin jika, sannan an ce alhafidu ana nufin jika. Amma sai dai malaman larabci suka ce akwai bambanci tsakanin asibtu da alhafidu. Shi alhafidu shine jika na hannun dama, suna siffanta shi da hannun dama. Asibtu kuma suna danganta shi da jika da hannun hagu. Me wanda yake nufi? Jika na hannun dama shine jikan da aka samu ta wajen ɗa namiji, domin wannan kakansa zai gaje shi, zai taimaki babansa, zai taimaki kakansa. Sannan in ya tashi ma baya dangantuwa da kowa sai wani gida, sai wannan gidan na ɓangaren babansa. Banuna banu abna'ina wa banatuna banu kunna abna'ur rijalil aba'idi. Muna gane wannan? Malaman raban gado suna amfani da shi wajen nuna duk wanda ya biyo ta wajen mace to ba zai gado ba. Muna gane? To suna sa suke kiran jika na wajen uba ake kiran shi da hafid. Mun gane wannan? Kuma suke kiran shi da hannun dama, kamar yadda asibtu shi suka ce shine jika na wajen uwa, kuma suna kiransa da hannun hagu, saboda in ka yarka ka aurar da ita, in ta haifi ɗa, ɗan ba zai dangantu da gidanka ba, zai dangantu ne da gidan mijinta. Wannan shi sa zaka ji ana cewa Sayyidina Ali Abu Sibtaini. Ƴaƴan jikokin Annabi sallallahu guda biyu sun dangantu ne dangantuwa ta kai tsaye ta wace hanya? Ta hannun Fatima. Inda ta kai tsaye ne ta hannun Fatima. Shi sa malamai suka ce jika na wajen uba shine hafid, sannan jika na wajen uwa shine asibtu. To nan kenan wal asbat da jikoki ake nufi. Muna gane? Abdullahi dan Abbas sai ce a nan, wannan na yi magana akan luga ne. Abdullahi dan Abbas ya ce a nan wurin da aka ce al asbat ana nufin banu Yaquba, kanu snatai ashara rajulan, sun kasance maza ne guda 12 'ya'yansa. Sai ce kullu wahidin minhum walada sibtan ummatan minan nas, ko ne daga cikin su ya haifi ai jikoki. ‘Ya'yan Annabi Yaqub sun haifi jikoki. Muna gane? To sai aka ce wannan 12n da ‘ya'yansu su ne al-asbat. Mun gane wannan? Haka Abul Aliya ya faɗa, haka Katada ya faɗa, haka Suddi ya faɗa, haka Arrabi ibn Anas shi ma ya faɗa. Kuma kan wannan shine abin da Qur'ani ya ce wa qatta'nakum muthnatay ashrata asbatan umama. Muka raba, mu yanka su, muka raba su gida gida, wato zurriya 12, su ne al-asbat. Shine abin da Allah yake nufi da ya ce wa Ishaqa, sai ce wa Yaquba wal asbat, ma'ana da ƴaƴansa 12 da kuma abubuwan da suka haifa. Wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya nabiyyuna min rabbihim la nufarriqu bayna ahadin minhum. Ba ma bambance tsakanin duk annabawa da manzanni, mun yi imani da su gaba ɗaya. Amma annabin da za mu bi shari'arsa shine wa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce wa nahnu lahu muslimun, mu masu miƙa wuya ne, masu sallamawa ne ga Allah, masu musulunta ne a gurin Allah. Wannan shine ƙarin bayanin da zan yi akan wannan aya. Sai Allah ta'ala ce fa in amanu bi mithli ma amantum bi.
فإن آمنوا
Allah ya karkatar da magana. Wasu daga cikin malaman tafsiri kamar Abdullahi dan Abbas ya ce sai Allah ya karkatar da magana zuwa ga sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma Ibnu Atiyya a cikin littafinsa na tafsiri sai ya ce wannan magana Allah yana yin ta ne ba ga sahabbai ba, har da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce fa in amanu bi mithli ma amantum bi, in suka yi imani da irin abin da kuka yi imani da shi, to sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce faqad ihtadaw, haƙiƙa sun shirya. Ma'ana in dai sun yi imani irin imanin da musulmai suka yi, to shine suka shirya. Kaga ashe mutum yana kiristanci ko yana yahudanci ko yana wani addini na daban, kaga ba shiryayye ba ne. To ya za a ce kai kana shiryayye ka zo ka haɗa kai da wanda ba shiryayye ba? Sai Allah ya ce wa in tawallaw, amma idan kuka juya baya, idan suka juya baya, fa inna ma hum fi shiqaq, to lallai su suna cikin saɓani. Ma'ana suna cikin saɓani, suna cikin adawa da juna, ba za su zauna lafiya ba. Za ka same su tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Sai Allah ya ce fa sayakfikahumullah, da sannu Allah Tabaraka wa ta'ala zai isan ma da su. Muna gane da haka in sun juya baya daga gaskiya suka koma gurin ƙarya bayan hujja ta tabbata a gare su, to sai dai zauna cikin saɓani tsakaninsu da gaskiya, su zama cikin saɓani a cikin tsakaninsu da juna. Amma sai Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tabbas, ya ce ka ci gaba da da'awarka, kar ka damu da su, fa sayakfikahumullah, da sannu Allah zai isar ma da su, fa yansuruka alaihim, Allah zai taimake ka akan su, wa yudfiruka bihim, sannan Allah zai dora ka a saman su. Muna gane? Kuma haka Allah yake Annabi sallallahu alaihi wasallam alƙawarin zai ba shi kariya, dan ya ce ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik.
يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس إن الله لا يهدي القوم الكافرين.
Allah Tabaraka wa ta'ala wajen isar da sako ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ayyuhar rasul, ya kai wannan annabi mai girma, balligh ma unzila ilayka min rabbik, ka isar da abin da aka saukar ma daga wajen Ubangijinka, kar ka ji tsoron kowa. Wa in lam tafal, in baka yi haka ba, fa ma ballagta risalata, lalle baka isar da saƙon Allah ba. Annabi ko ya isar, dan a hajjin ban kwana ya tara mutum ya ce hal ballagtu, suka ce eh shahidna, hal ballagtu shahidna, sai Allahumma shahad. Annabi ya isar da sako. Wa in lam taf'al fa ma ballagta risalata wallahu ya'simuka minan nas, Allah zai kare ka daga mutane. Kaga cewar Allah zai kare ka daga mutane ishara ce zuwa ga duk wanda ba aqida kuɗe da shi ba zai yaƙe ka. Muna gane? Ubangijin da ya halicci halittu ya san halinsu ya ce waɗanda kafirai ba sa son ku, Yahuda da Nasarawa ba sa son ku. Da haka ma ce kar ku riki la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya. Muna gane? To kaga wannan da cewa Allah ce zai kare ka, da ya ce wallahu ya'simuka minan nas, ai daidai ke da fasayakfikahumullah wa huwa samiul alim. Allah Tabaraka wa ta'ala mai ji ne, duk makircin da za su kulla ma Allah yana jin shi. Al'alim, Allah masani ne, ya san duk abin da suke tattaunawa a kanka, ya san inda suka tattauna din, ya san dukkan strategies da za su yi amfani wajen cutar da kai. To tun da ya san wannan kuma sai baka tabbas ya ce ni ne zan isar ma, fa sayakfikahumullah, ya ce wallahu ya'simuka minan nas. Sai Allah ya ce sibghatallah.
صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce sibghatallah. Asibgu ma'anarsa shine rini, ka samo farar tufa ka rina ta kore ko ja ko wani makamancin wannan, shine asibgu. Muna ganewa? Amma na abin da ake nufi da rinin Allah, addinin musulunci rina mutum yake da imani, rina mutum yake da halin ƙwarai. Da haka duk mutumin da ya yi imani irin imanin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya yi, ya tsaya akan wannan imanin, to yana kan rinin Allah. Wa nahnu lahu abidun, mu masu bauta ne ga Allah shi kadai subhanahu wa ta'ala.
Dan idan ba Allah shi kadai ka bautatawa ba, to babu kai babu nasara a gidan duniya ko gidan lahira. Kaga dukkan wannan ayoyin ka kula, ayoyi ne da suke rushe mana waccan aƙida da 'yan boko suke so su shigo da ita cikin musulmi, cewa wai a samu sassauci tsakanin Yahudawa da Nasarawa da musulmi, kuma kowa sai a ce wai zai samu sassauci da mu. Muna gane wai mu haɗa ɗan tattauna, ku daina ce musu kafirai, a ku ce musu Ahlul kitabi. Muna gane har ma sai su kawo ayi innal ladina amanu wal ladina hadu wan nasara was sabiina man amana billahi wal yawmil akhir, su ce ai duka da wannan ayat da ke cikin Bakara da cikin suratul Ma'ida da waccan da ke cikin suratul Hajj. Waya ƙarshen ta suratul Hajj ma Allah ce inna Allaha yafsilu bainahum. Ai Allah sai an je lahira zai rabe, za a gane waye mai gaskiya tsakanin musulmi da Yahuda da Banasari, wai sai an je lahira. To daga wannan ta zama aƙida ka kama ta a matsayin kafiri, wai sai an je za a bambance. Mu abin da muka sani shine duk wanda ba musulmi ba ya mutu ba akan imani ba, wutar jahannama zai shiga. Ko waye shi, in dai ka mutu ba ka da imani ka tafi lahira, wuta za ka shiga. Kaga ashe da mu da Yahuda da Nasara da mushrikai ba ɗaya ba ne. Kuma shi wannan addinin na musulunci Allah ya faɗi inda za a yi shi, yana cikin Qur'ani, yana cikin hadisi, yana cikin maganganun sahabbai. Muna gane duk abin da ya saba wannan ba addini ba ne. Ya za ku zo ku ci ai mutuwar yawa kaka, ko kuma irin hasadin nan kowa ya rasa. Muna gane a irin zaman nan ne na hasada, kowa ya rasa. Tunda na fahimci na ba mai kyau ba ne, kai ma ka fahimci naka ba mai kyau ba ne, kai ma ka fahimci naka ba mai kyau ba ne. To wancan da ya riƙe mai kyau, tunda ba za mu bi shi ba, mu zo mu haɗa don mu lalata nashi, mu zama iri ɗaya. Muna gane me yasa Allah ya kira kafirai da maƙiyanmu? Me yasa Allah ya ce in muna riƙan kafirai a matsayin masoya ma wuta za mu shiga? Amma Allah ya ce bashiril munafiqina bi anna lahum azaban alima.
بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما. الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا.
Wa qad nazzala alaykum fil kitab.
وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره إنكم إذا مثلهم.
Na'am.
إن الله جامع الكافرين إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce bashiril munafiqina bi anna lahum azaban alima. Ku ba wa munafikai labari cewa lalle azaba mai raɗaɗi ta tabbata a gare su. Kamar mun ce da Allah suwaye, sai ce alladhina yattakhiduna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin. Su ne waɗanda suke jibintar kafirai a matsayin masoya kuma bayan mu'mini. Allah ya ce me yasa suke yin wannan? Ayabtaguna indahumul izza, wai buwaya da ƙarfi suke nema a gurin su, shi yasa suka damu su dole sai an yi interfaith ko kuma an yi unity of religion. Sai Allah ya ce fa innal izzata lillahi jami'a. Kai musuluncin ka kawai dan ƙarfi gaba ɗaya na Allah ne. Allah ya ce wa qad nazzala alaikum fil kitab, an riga an saukan muku a cikin littafi, an idza sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha, in kuka ji ayar Allah ana kafirce mata, ana mata izgilanci. Iya daga cikin kafircewar ayar Allah ka fassara ta ba daidai ba. Sai Allah ya ce kada ku zauna tare da su, in kuma kuka zauna tare da wannan masu izgili da ayoyin Allah, to ku da su kun zama iri ɗaya, innakum idan mithluhum. Sai Allah ya gaya ma cewa duk mai jibintar kafirai ya so su, ba shi da aqidar alwala wal bara. Sai Allah ya ce inna Allah jami'ul munafiqina. Ashe duk mai yin wannan munafinci yake irin munafincin fita daga addinin musulunci. Shine inna Allah jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. Muna ganewa?
Da haka in za ka yi musulunci, kai musulunci irin na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk ba Yahude da duk ba Nasare da duk wanda bai yi imani da Annabi sallallahu ba, bai imani da musulunci ba a wannan al'ummar, to kafiri ne. Kuma sunansa kafiri, Allah ya kira shi kafiri, Annabi ya kira shi kafiri. Allah ta'ala ya samu dace. Sai Allah ta'ala ya ce qul atuhajjuna fillah.
قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce kul, ga ya musu ya ma'aikin Allah, ka ga ya Yahuda da Nasarawa da duk wanda yake jayayya da kai ya ma'aikin Allah, ga ya masu cewa qul atuhajjuna na fillah, shin kuna yin jayayya da mu ne a cikin al'amarin Allah? Ma'ana kuna jayayya da mu ne a cikin tauhidi na cewa babu abin bautata bisa cancanta sai Allah? Kuna jayayya da mu ne a cikin ikhlasi da miƙa wuya ga Allah da bin umarninsa da haninsa? To in ma dai ko ku yi irin wannan imanin da muka yi ko kar ku yi, to wannan Allah Tabaraka wa ta'ala wa huwa rabbuna wa rabbukum, shine Ubangijinmu, shine Ubangijinmu. Ma'ana shine ya halicce mu, shi ya halicce ku, shi yake mallaka ku, shi yake mallaka mu, shi yake gudanar da al'amuran ku, shi yake gudanar da al'amuran mu. Muna gane? Kawai girman kai ka ce ba za ka bautata masa ba, amma shi ya halicce ka. In ka isa ka je gurin wani ya halicce ka. Shi yake mallakar ka, in ka isa ka ce wani ne yake mallakar ka. Muna gane? Sannan shi yake gudanar da al'amuranka. In ya ce kai rashin lafiya yau, dole sai ka yi. In ya ce yau ka mutu, yau za ka mutu. Idan Allah ya ce yau lafiyar ka kalau amma ba za ka iya tashi ba, ba za ka iya tashi ba. In Allah ya ce zama talaka yau, sai ka zama talaka duk kuɗinka. In Allah ya ce zama mawadaci yau, za ka zama mawadaci duk talaucinka. Kaga wa huwa rabbuna wa rabbukum. Sannan walana a'maluna wa lakum mukhlisuna, muna tsarkake niyyar mu wajen yin aiki ga Allah. Shi isa aka rawaito ta hanyar Abdulaziz ibn Rufai yake cewa Abu Umama ya hakaito mana wani labari daga wajen Hawariyun, ma'ana almajiran Annabi Isa. Ma'ana suka ce da Annabin Isa, ya ruhullah, ya kai ruhin Allah, akhbirna min al-mukhlis, akhbirna man al-mukhlis lillah, akhbirna man al-mukhlis lillah. Ba mu labarin wa za a kalla a ce wannan yana tsarkake niyyarsa ga Allah wajen bautata masa. Sai ya ce alladhi ya'malu lillahi la yuhibbu an yahmadahu an-nas. Shine wanda yake yi domin Allah, ba ruwansa da mutane su yaba masa. Wannan magana tana cikin tafsirin Ibn Abi Hatim. Al-Fudail ibn Iyad yake cewa tarkul amali li ajli an-nas riya. Kana ibada ka saba, kana yin sallar duha raka'a biyu ko huɗu, ko kana azumin nafila, dan kan mutane su ce riya kake. Muna gane? Dan kan mutane su ce riya kake, to kawai sai ka ƙi. To wannan shine riya. Amma wala amalu min ajli an-nas shirkun. Ka zo yin aikin da ake dan Allah kawai ka yi dan mutane, to wannan shirka ce, ko dai ta zama karama ko babba. Amma in kana son Allah ya baka lafiya, ka yi abinka akan daidai, shine ka yi ikhlasi, ka yi dan Allah. Wannan magana tana cikin tafsiri na al-Baghawi. Muna gane ha? To da haka duk abin da za ka yi, kai dan Allah, ka nemi yarda Allah. Duk abin da za ka yi, kar ka yadda ka yi wani abu ba dan neman yardar Allah ba. Ko me yi dan Allah, in an zo ana aikin jama'a ko an ba shi haushi, ba zai ce ya daina ba, sai dai ya kiyayi wannan maganar, amma zai ci gaba da yi domin me? Ya san yana yin abinsa ne domin yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ta'ala ya ce
أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى، كانوا هودا أو نصارى. قل أأنتم أعلم أم الله؟ ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده
Da manzansa sallallahu alaihi wasallam ta hanyar da zai yi maganin mushrikai game da jayayya da suke yi da shi. Allah ya ce ga ya musu ya ma'aikin Allah. Allah ya ce am taquluna inna Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbaqa kanu hudan aw nasara. Ko dai kuna cewa ne lalle Annabi Ibrahim da Annabi Isma'il da Annabi Ishaq da Annabi Yaqub da al asbat, na yi bayanin al asbat a baya. Sai ce ko kuna nufin kanu hudan aw nasara, ko kuna nufin dukansu ku Yahudawa kuna ganin sun zama Yahudawa ne ko akan addinin Yahudanci suke, ko kuma ku Nasara kuna ganin cewa akan addinin Nasaranci suke, amma sun san ba haka ba ne, sun san cewa ba akan wannan addinin suke ba. Ina fata mun gane. Sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce a qul a antum a'lamu amillah, ga ya musu ya ma'aikin Allah, wai shin su ne suka fi sanin akan addinin da waɗannan bayan Allah suka rayu ko kuma Allah ne fi sani? Muna gane shi sa ga wata ƙira'ar an ce am yaquluna, ko suna cewa ne. To waye fi sani, su ne suka fi sani ko Allah? Kaga Allah ne fi sani. Sai kuma Allah ya ce wa man azlamu mimman katama shahadatan indahu min Allah, ba wanda ya fi girman zalunci sama da mutumin da ga shaida a hannunsa amma sai je ya ɓoye ta. Ga shaida a hannun mutum sai je ya ɓoye ta. Alhassan al-Basri yake cewa su Yahuda da Nasarawa sun kasance kanu yaqra'una fi kitabillahi alladhi atahum, sun kasance suna karantawa a cikin littafin da Allah ya ba su, inna dina al-islam. A cikin dukkan littafansu an ce musu, a cikin Attaura an faɗa, cikin Injila an faɗa, lalle addini shine musulunci. Wa inna Muhammadan rasulullah, sannan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne. Wa inna Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbat kanu qura. Wanda ko a rayuwa ta yau da gobe in kaga ana wani rikici, ga mai gaskiya ga mara gaskiya, addinin musulunci na promoting ka zo ka bayar da shaida. Shi ne hadisin da yake magana mutanen da za su bayar da shaida ba tare da an nema ba. Dan me? Dan su tabbatar da adalci, su tabbatar da gaskiya. To kaga duk wanda ya ɓoye cewa addinin musulunci ne gaskiya, ya ɓoye Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne, akwai wanda ya fi wannan zalunci? To da wannan malamai suke cewa duk malamin da zai zo ya zaunar da mutane dan ya gaya musu addini, dole ya gaya musu abin da Allah ya yarda, ya gaya musu abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Muna gane ba a addini da ra'ayi. Qala Allah, qala rasuluhu, qala sahaba. Allah ya ce, Annabi ya ce, sahabbai sun ce. Da za mu ɗauki wannan salon, da hatta rigimar cikin gida ta addini mun daina. Muna gane a dai manyan ƙungiyoyin Ƙadiriya, Izala, Tijjaniya. To kar ka zagi kowa, kar ka ce da kowa bai da gaskiya. Duk abin da mutum yake yi, in dai da gaske yake, ba ma sai ya tattauna da wani ba. Shiga ɗaki kai wa kanka adalci. Abu kaza da nake yi, ina aya, ina hadisi, su wani sahabbai ne suka taɓa yi? Idan babu, ajiye shi. Ba wanda aka turo cewa Izala aka turo mai, ba wanda aka ce Abdulkadir aka turo masa, ba wanda aka ce Shehu Tijjani aka turo masa. Wanda aka turo masa Allah ta yi wa kafa billahi shahidan Muhammadun Rasulullah. Shi aka turo ma, shi ko ya zo da Alqur'ani. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. An zo mai da Qur'ani an ce yi bayani. Qur'ani shine littafin Allah, bayani shine maganganunsa, shi ko sahabbai ya koyar. To don haka in dai da gaske kake addini, ba wani rigimar Kadiriya, Tijjaniya, Izala. A'a, ni dan Kadiriya ne, ina yin kaza, ina yin kaza, ina yin kaza. In fa na suke da je lahira ban gyara ba, to Allah ba ƙyale ni zai ba. Bari in duba cikin abubuwan da nake yi, wanne ne yake da goyon bayan aya da hadisi, kuma haka sahabbai suka fahimci wannan ayar da wannan hadisin, sai in ci gaba da yi. Haka Tijjaniya, in kaga mutum an ci abu kaza da ya ba daidai ba ne, ya tsaya yana da rigima, ai bai da dalili ne. Haka Izala, duk abin da Izala suke, je ka duba, kai dan Izala ne, duk abubuwan da kuke yi, menene yake da goyon bayan aya da hadisi akan fahimtar sahabbai, shi ne shine addini. Muna ganewa? Annabawa ma a ranar alkiyama in nafsi nafsi ne, balle Shehu Tijjani, balle Shehu Jilani, balle Ibrahim Inyas, duka, balle duk wani shugaba da gani a Izala, dukansu yan nafsi nafsi ne. Ba wanda yake da garantin ya shiga aljanna, balle ma ya ba wani aljanna. Duk wanda ya ce ma zai baka aljanna, ai ba rigima.
Muna gane ha? Akan makalla tunda zaka ban aljanna, ni na haƙura da aljanna tunda sai an je lahira, ban gidanka. Da Allah ba haka ba ne? Ya rubuta takarda a je gurin mai unguwa, a je gurin mai gari, a rubuta takarda. Wannan na yi niyyar na bashi aljanna, aljanna ta fi gidana, amma ya ce shi gidan ma ya ishe shi, aljanna kuma ya nema a gurin Allah. Da Allah wannan ba daidai ba ne? Kaga in zai baka. Duk wanda bai iya baka gidan duniya ba, dan Allah zai iya baka aljanna? Kaga sharuɗu ne kenan. Muna gane shine man azlamu mimman katama shahadatan indahu min Allah wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. Allah Tabaraka wa ta'ala da dai bai kasance gafalalle ba game da abin da mutane suke aikatawa. Ayar ƙarshe ba wani a mutane ne da muke tare da su a Kano babu dare ba rana. In ka fara daga can akwai Malam Mahmud Salis, malami ne, limami ne na Juma'a. Muna da masallaci Aljibrin Al-Muqaddas, littafi ne a masallaci ne da yake a hannuna, amma dai limami ne a gurin, sannan mahaddacin Alkur'ani ne, sannan ya yi digirinsa a Arabiya da kuma sauran karatuttuka na addinin Musulunci. Sunan shi Malam Mahmud Salis. Sannan idan aka na kusa da shi, Malam Sa'idu, shi ma yana daga cikin ɗalibai wanda yana da'awa musamman a ƙasar Nijar. Shi kuma in ya zo nan sai ce shi ba malami ba ne, sai ya zauna ya yi karatu, sai ya je can ya karantar. Amma dai kuma bayan haka mai kuɗi ne daidai gwargwado, kuma kuɗinsa na taimakon addini, don kuɗinsa ya taimaka wa addini kuma yana taimaka wa ɗaliban ilimi masu karantarwa daidai gwargwado. Allah ya saka masa da alkhairi. Ni muna tare da shi akalla tun kafin 2004, kaga wajen shekara 18 zuwa 20 muna tare da shi. Sannan ka zo kusa da shi daga can gefe, na manta, ga wani bawan Allah can, Malam Abba, ɗalibin ilimi ne ko mutane da suke taimakon da'awa a garin Kano. Ina da majalisi da nake yin karatun Ashama'il Muhammadiyya, shine yake jagorancin dukkan al'amura. Mutum ne mai karamci, mutum ne mai mutunci. Sannan ga Malam Musa, shi ma limami ne a masallacinmu na Juma'a da muke kiransa Masjidul Qiblataini, ko mahaddacin Alkur'ani ne, ko malami ne mai karantarwa. Sannan in ka matso gaba sai wannan, kuna ganin shi da ƙananan shekaru, yaro kenan mai daka manya kashi. Yaro ne mahaddacin Alkur'ani kuma ɗan musabaka, ga hadda ga musabaka, kuma ba wai irin haddan wasa ba, ta gaske. Sannan kuma limami ne wanda masallacin da na faɗa na El Jibril Al-Muqaddas, to shine babban limamin masallacin. Malam Mahmud kuma yana mara masa baya. Ni kuma nake jagorantar masallacin. In na bushi iska ina son ɗanɗana, sai ce me zan ɗana sallar Juma'a yau, sai je ɗana. To wannan duka tare da su muke gwagwarmaya da su, kuma dukansu mutane ne masu nagarta, masu biyayya da girmama duk wanda ya kamata a ce an girmama shi. Abin da ya sa na ce ku tsaya don ku gansu, ko ba laifi kamar wanda ya wannan bawan Allah ya nema, zan kira suna tunda na gabatar. Duk wanda na gabatar da shi sai daga hannu. Wancan na farko can shine Malam Abba, sannan na biyunsa shine Malam Musa. Kullum na gaishe ce, ya Musa, inni stafaituka bi risalati wa bi kalami fa khudh ma ataituka wa kun min shakirin. Wancan shine Malam Mahmud Salis. Sannan wannan shine Malam Alhaji Sa'idu, gashi nan a zaune insha Allah. Sannan sai Malam Mahmud Sabu Uthman, shi ma wannan shine. Saboda lokaci yayi na tashi, ku yi mana kara mutum ɗaya a cikin minti 2 ya zo ya gaisa da ku. Tunda Malam Mahmud ya fi kusa, Malam Mahmud, zo ka ɗan gaisa da su a cikin minti 2. Daga nan sai mai sallama, kowa sai ya tafi gida. Allah ya sa mu dace.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah Yayanmu, babanmu, malaminmu, kuma alhajinmu wanda
Takaita, amma da Allah masu fitar nan su ya haƙuri mana. Ka gama azumi, sauran minti 5, sauran minti 5. Ina ganin anan za mu tsaya. Na so dukansu su yi magana, amma lokaci ba zai ba mu dama ba. Amma tun da Malam Mahmud yi magana, ya wakilce su gaba ɗaya. Kuma addu'ar da ya yi, kamar yadda muka taru a nan, Allah tara mu a gidan aljanna. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.